Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku.
Jama'a masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kuna tare da sashen Kaftan TV a cikin wannan shirin sharhin jaridu da ke zuwa mu kai tsaye daidai wannan lokaci a wannan ranar Juma'a. Kun ga yadda muka kawo muku sharhin jaridun wannan rana tare da abokiyar aiki Rashidat Muhammad Aminu. Yanzu kuma mun kyauta lokaci, yanzu kuma a mun dawo a yanda muka shigo da bakin mu wanda za su yi mana fashin baki da kuma sharhi a jaridun da muka kawo muku a wannan rana a ta Juma'a. Yanzu haka a kusa da ni ina tare da wato Comrade Abdulrashid Jibril, shugaban ƙungiyar matasan Hausawa ta ƙasa reshen nan babban birnin tare Abuja, ɗan kasuwa sannan ɗan siyasa sannan kuma ɗan gwagwarmaya. Comrade, muna maka barka da zuwa.
Barka ka dai, ranka daɗe.
Daga can gaba kuma muna tare da wato har ila yau Comrade Ibrahim Gali, ɗan siyasa, ɗan gwagwarmaya mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Comrade, har ila muna maka barka da zuwa.
Yawwa, barka.
Da fatan an iso lafiya.
Alhamdulillah.
Comrade Abdulrashid, idan na fara da kai, a jaridunmu sun kawo labarai mabambanta ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, daki da daki. Akwai jaridar ta yi magana akan cewar lalle na da kyau wato a garan bawul ga dokokin hukumar zaɓe, domin ana ganin yin wato garan bawul ga wannan dokoki ko kuma dokokin ita na wato na hukumar zaɓe kama na kallon za ƙara taimakawa wajen samuwar nasara a game da zaɓen da ke tafi na shekara ta 2000 a wato da 27. Musamman ana kallon ita wannan na'ura da ake amfani da wutan zaɓe, ana kallon tana da wasu ƙalubale da wasu zarge-zarge wanda ana kallon cewar kamar aka yi wata doka ko kuma aka canza wasu dokoki, kila shi zai sa Wato 'yan ƙasa a yi zaɓen da yake kawai suna ganin sun san cewar wannan sahihin zaɓe ne, wanda ko da baka je gurin da za a ce ake kada wannan ƙuri'u ba ko kuma ake lissafa su, kana gidan aka ba da sakamako aka ce wani shi ci zaɓe, kawai za ka ji cewar ka gamsu da su. Ba mu san ya kalla wannan labari ba.
Eh to, alhamdulillahi, gaskiyar magana idan aka ce an samu wato ainihin gabatar da wannan garan bawul, to muna ma Allah godiya, kuma muna maraba, muna marhaban, saboda kasancewar ta ɗan Najeriya cikakke mai cikakken 'yanci, wajibi ne mu dai al'umma talakawa mu fito mu yi zaɓe. Kuma dama mun saba, mun sha fitowa mu zo mu yi zaɓe. Yauwa, ga inda Allah ya taimake mu sai ka ga an yi a cibin. Akwai kuma inda za ka ga gurare da dama an samu kurakurai, saboda su masu neman mulkin suna wato ainihin ingiza kansu ga abin da ba su same shi ba, a tauye haƙƙin wani a ba wani. Kaga irin wannan abu ne wanda ike yana da matuƙar muni inda shugabanni za su gane. Mu kuma talakawa, abin da ya sa ga muke bibiyar irin waɗannan, saboda mu abin da muka karanta adalci shine abin da kullum muke ƙoƙari muke nuna wa wato matasanmu na ƙasar nan cewa lallai haƙiƙa su riƙa kula, adalin shugaba shine ya cancanta a zaɓa. Ba ma magana jam'iyyar ka, mu ba ta kama da riganmu ba, riganmu ba ta kama da jam'iyyar ka ba. Amma in ko a jam'iyyar wacce jam'iyya kake, adalcinka zaɓinka, zaɓinmu kenan. Adalcinka, ingancinka shine zaɓin talakawa. Amma ba yiwuwa ka zo ka gana mutane azaba, ko kuma a ce tun farko a ƙasa mun san cewa kana da wani bara gurbin hali ko kuma wata matacciyar zuciya wanda take rubabbiya ce, in ka je kawai za ka iya ka je ka maimakon kai da aka aike ka wakilci, za ka je ka biya rima a sha kiɗa. To kaga wannan ba shugaba ba ne, ya riɓe, bai da amfani. To saboda haka mu muna kira ga matasa, don Allah don Annabi, su gane wannan zaɓe ɗin 'yancin ka ne. Kuma kar kai wani abu, kada ka ga wani abu ka girgiza ko ka jigata ka ce a'a, ai ba zan yi zaɓe ba, na aikin banza ne. Babu wannan magana. Ka fito, ka fito a buga. In ka buga, Allah ma zai taimake ka ga bisa abin da kake roƙo a gare shi. Kana neman canji ne, to sai ka fito ka zaɓa. In ka zaɓa kuma ka kasa, ka tsare, a raka a kai. Saboda ka tabbatar
To kana ganin cewar kamar dokokin da suka samar da ita hukumar zaɓen nan, akwai shawarar da aka iya bayarwa ga ita wannan hukuma ko kuma ga majalisa domin ganin wato an yi garan bawul, wasu dokokin an canza su, wasu ko kuma an ƙara su, ko kuma wasu a rage su, ko kana kallon ka gamsu da yadda ita hukumar zaɓe take gudanar da zaɓen ta a daidai lokaci a Najeriya?
A'a, ni in aka tambaye ni zan ba da goyon baya cewa ya kamata a ce an canza wasu abubuwa.
Wasu dokokin.
Wasu dokokin. Sakamakon kuwa saboda idan ka duba daga wancan jamhuriya zuwa yanzu, ai abin ba iri ɗaya ba ne. An samu bambance-bambancen al'amura da dama waɗanda suke ba kowa ne yanzu daga waccan jamhuriya kawowa yanzu za ka ga abubuwa da ɓangaren kowane kai, hatta masana'antu, za ka ga al'amura sun canja. To saboda haka ni ina kira ga wato ainihin hukumominmu waɗanda ke ina ganin ya dace a ce an canza wasu abubuwa don samar da wato ainihin zaɓe mafi inganci ga al'ummar ƙasa.
Na'am. A Comrade Ibrahim Muhammad Gali, na zo gare ka, a tsohon mataimakin shugaban ƙasa, sannan tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa jam'iyyar PDP, sannan kuma jigo a ɗakar jam'iyyar ADC, Alhaji Atiku Abubakar. An ji shi yana yayi wasu kalamai wanda yanzu haka yana ta trending, wato yana ta kai komo musamman social kafafen sada da kuma jaridu, ke magana kan cewar matuƙar an samu wani matashi wanda ya samu nutsuwa da shi, a shirye yake ya zanye daga takarar zai yi na shekara ta 2027 ya ba matasa. Anya wannan kana kallo ba kalamai ne irin na 'yan siyasa wanda sukan yi wato su burge 'yan ƙasa, amma kuma lokaci ya yi sai a ga cewar al'amarin kan ba wasu ma suna tambaya kan cewar to in yana da wannan tunani, me yasa bai tsaya jam'iyyar na PDP? Ana kallon tun da ya tsallaka wata jam'iyya ta daban, kamar abin da ya saba yi ne sai ya yi takarar shugaban ƙasar nan.
Idan muka dubi wannan labari da yake kai komo a yanar gizo ko kuma a shafukan sada zumunta, maganar da tsohon shugaban kasa, mataimakin shugaban kasa Alhaji Atiku Abubakar yayi, magana ne na dattako, sannan kuma ba magana ba ne na siyasa. Idan muka dubi duniyar yanzu nan, ya koma na yara. Ina fata ka fahimta, komai ya koma na yara. Matasa suke jan ragamar kasuwanci, siyasa da.
Da sauran al'amuran yau da kullum da ke tafiya a faɗin ƙasar nan. Saboda na taɓa faɗa a wannan zauren cewa matasa su ne jiguwar kowane ƙasa. Babu ƙasan da ta kafu ba tare da matasa ba. Na yi setting misali da Burkina Faso. Ka dubi abubuwan da suke a ƙasashensu na ci gaba. To tabbas wannan magana da ya da cewa idan ya samu matashi da ya cancanta zai ba shi guduma da kuma goyon baya. Ba maganan siyasa ba ne, kamar yadda ka ce ya mutane suka ce ya kamata ya zauna a jam'iyyar PDP ba ne, ba ya koma ADC ba ne.
PDP.
Ai idan ka duba yanzu nan, gwamnati mai ci ta yi amfani da mutanen PDP domin ta gurɓata PDP. Suna kamar angulu da kan zabo kenan zan ce, suna ma APC aiki sannan kuma suna cikin PDP. To gani yayi idan ya zauna a wannan jam'iyyar yana ƙoƙari, wasu kuma na ɓata ƙoƙarin da yake, gara ya kawo sabuwar jam'iyya, a kafa sabuwar jam'iyya ko za a iya ceton ƙasar. A nasa tunanin kenan da ya shi yasa ya tsallake ya koma jam'iyya da za a yi haɗaka domin a ga ko za ta kai ma nasara. Domin ai da su aka yi haɗaka a baya, da wasu mutane aka yi haɗaka aka gina mai APC, sauran suka fice suka dawo na. To shin idan aka samu matashi ɗan gwagwarmaya mai kishin ƙasa, mai son ci gabar ƙasa, to ai kaga yayi magana na dattijai ne wadda za su kawo matashi su goya mai baya domin kawo canji da kuma gyara ga wannan ƙasa namu.
To amma baka ganin cewar duba da irin yadda ita wannan gwamnati take ƙara shiga zuciyar talakawa da kuma abubuwan da ba a rasa ba na siyasa, kila kana ganin kamar tsorata yayi shi sa wato ya fara wannan maganganun a daidai wannan lokaci, kada lokaci yi wato a neme shi a rasa bat bat bat?
A ka ɗan bani dariya da ka ce wannan gwamnati na shiga zuciyar talakawa. Malam, idan ka ce wannan gwamnati na shiga zuciyar talakawa, tana gasawa talakawa aya a hannu ne ko kuma tana kyautatawa talakawa? Na kasa fuskantar maganar da kai na shiga zuciya.
Eh to ai za ga diyan da shugaban kasa ya je akan ga 'yan jihan sukan fito su yi dandazo. Kwanan ya je Kaduna, kaga irin tarban da wato talaka suka
Sun riga sun sa talakawan ƙasar nan cikin yunwa da kunci na rayuwa, wadda idan aka fito, gononi nawa ke zuwa da shugabanni nawa ke zuwa saura kwana 2 su yi tafiya zuwa ƙasashensu ko jihohinsu su je su siyo talakawa da 'yan kasuwa, irin ƙananan traders ɗin 'yan kasuwa, a ba su kuɗi domin su fito mai su mara musu baya, suna ihu da takardu a hannu da banoni a hannunsu. Ai sun riga sun jefa talakawan ƙasar nan cikin halin la haula wala quwwata illa billahi. Dole ne ko yaya aka yi aka zo aka tsangana musu wani abu hannu su fito kan titi suna ihu saboda halin da ake ciki. Mutane nawa za ka fita kan titi yanzu ka same su suna wani abun nan? Akwai abun takaici da na gani, mace ce da ɗanyen goyo, ɗanyen ciki, ta fito tana neman cewa ta yi leburanci domin mijinta yana kwance bai da lafiya, ba su da halin da za su yi, ta ɗauki bulo a ka ta yi leburanci a biya ta. Muna tafiya muka tsaya muka ce mata me problem da za ta yi leburanci, muka ba ta wani abin da za ta je ta kula da kanta da sauransu. To irin wa'annan mutanen da suke cikin wannan halin, ai ko nawa aka ba su za su fito kan titi su tsaya, su ɗauki bana su tsaya a kan titi suna murnan cewa shugaba ya shigo. Saboda me? An tsiraita, an jefa musu abin da suke so su samu su je su ci abinci. Mutane nawa ke fama da wannan a wannan ƙasa? Dole su fito kan titi saboda babu yadda suka iya. But wannan karatu ne zuwa ga talakawa, san cewa mu talakawa mu san cewa lokaci yayi da za mu fito da katin zaɓenmu mu canza abin da muke so. To wannan kira da shugaba ya yi, a Atiku Abubakar ya yi, shine kira na dattako da ya kamata a ce sun ɗauko ya matasa sun sa su a gaba, su kuma sun zama mai kaman a ce dattijan jam'iyya. To kaga wannan ai ba sannan balantana kuma an ce haɗaka za a yi. To wannan kira ne ga matasa, mu kuma mu tsarkake zuciyarmu domin ciyar da ƙasanmu gaba. Ina
To amma ba ganin a baya an sha gwada matasan misali a kujerun siyasa, amma sai ka ga ba sa iya kai bantansu ta wajen riƙe amanin ofis ɗin?
Ai shi yasa na gaya ma matasan da ake samowa, matashi ne za a samu mai kishin ƙasan shi Wadda yake son ci gaban ƙasan shi ba ci gaban kansa ba. Misali, wadda bai rayu a ƙasan shi ba, bai san matsalolin ƙasansa ba, bai san damuwan ƙasansa ba, ka je ka ɗauko shi daga wani uwa duniya ka ce zo ya shugabanci mutanen da bai san damuwansu ba, ya kake ganin zai shugabance su? Amma kana zaune a ƙasanka, ka san matsalan ƙasanka, ka san laluran ƙasanka, za ka ciyar da ƙasanka gaba. Babu yadda za a yi ba mu gyara grassroots politics ɗinmu ba, mu ce za mu ɗauko wani daga sama mu sashi ya zama shugaba, mu yi tunanin cewa za mu samu canji mai kyau ko kuma canji wadda zai ciyar da ƙasan mu gaba. Hakan ba zai yiwu ba.
Na Comrade Abdulrashid, na dawo gare ka. A ila kaji wannan zantuka na Alhaji Atiku Abubakar wanda yake magana kan cewar matuƙar aka samu wani tashi wanda ya cancanta, yake ganin kuma ya samu natsuwa da shi, zai iya kwara takarar ta shekara ta 2027 da ke da. Ku ne matasa, ku ne shugabannin matasa a wannan ƙasa wanda kuke fata tashi kuma ku kusan a wato yan uwanku matasa. Kana kallon wannan magana nashi, a iya cewa da gaske yake, ba zance ne irin 'yan siyasa wanda in kuma lokaci yayi lamari sai canza ba?
A'a, mu wato mu dai ala ayyu halin shi dan adam ajizi ne, amma shi dai muna masa kyakkyawan zato. Muna masa kyakkyawan zato duba da kuwa mun san cewa mutumin nan ya yi sabis a ƙasar nan tamu Najeriya, kuma ya taimaki al'umma daidai gwargwadon hali, duk da yake cewa shugabanci wato wani aiki ne na Allah wanda yake ba zai yiwu a ce ka yi shugabanci ka daɗaɗa ma kowa ba. To amma mun san cewa haƙiƙa ya wato shugabance mu a matsayin shi na mataimakin shugaban ƙasa, ya shugabance mu kuma mun ga irin wato ainihin gudunmuwar da ya bayar, kuma a hakan muna roƙon Allah ya saka mai da alheri. Sannan kuma idan ya haka, to babu shakka wato mu dai yanzu a ƙasar nan ya zame mana kamar wani zakaran gwajin dafi wanda yake shi ya yarda da Allah cewa idan ya samu wanda ya fi shi cancanta yana iya sauka ya bar masa. Duk da duba mutane suna ganin cewa kamar ai ya kashe kuɗi, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, to dama haka Allah yake. Wani da shugabancinsa zai samu aljanna, wani da limancin shi zai samu aljanna, wani dukkanin abin da ka sani a kowace gaba kake, to kana iya wato ainihin in dai ka yi ta ta tsakani da Allah, Allah yana iya maka mawafuka duniya da lahira. To Allah samu ciki. To saboda haka mu a wannan gaskiyar magana muna kyautata mai zato haƙiƙatul amri. In dai aka samu wato yin hakan, to hakan ya cancanta. Ba irin a ce kana da shugaba bai iya zuwa can, bai iya zuwa can, bai iya zuwa can, sai a ce an ɗauki tsawon lokaci shugabanka ya tafi wata ƙasa wata ɗaya, wata biyu, ina shugaba? Babu shugaba. Amma in aka ce wannan gashi da ƙarfinsa zai kutsa ije can, ije can, ije can, ije can, wannan shine abin da yake a zahiri wanda yake kuma shine shugabanci ya da shi. Ka kalli matsalar mutane kafin maganinta. In kana kallon matsalar mutane shine zaka iya maganinta. Amma dan a ce maka an zo da rahoto, ba abin da ka gani ba ne. Dan rahoton nan ƙarƙashin ka yake, don biyan buƙatar sama yana iya kawo maka rahoto don ya karɓi abin da zai biya buƙatar shi. To kaga duk irin wannan gurɓacewa ita aka samu. Sau da yawa za ka ga muna buɗe baki muna zagin shugabanni, to ba ma musu uzuri gaskiyar magana wani lokaci sakamakon ba ma bin diddigin menene ike faruwa. Ko ɗan saƙo, ɗan wanda ka zaɓa izo ya zame maka ɗan saƙo, in ka zaɓe shi, shi ma biyan buƙatar kansa yake nema. To ta ina za ka gane ina ne fari, ina ne baki? Shin can sama ce matsala ko gaba tsakiya ce matsala? To saboda haka mu irin wannan abubuwan sai dai mu ce Allah ya kyauta, kuma inda ya kamata aka yi mana ba daidai ba za mu gaya ma Allah, Allah zai saka mana.
Har ila yau, Comrade Ibrahim Muhammad, na dawo gare ka. Jaridar Leadership Hausa, babban labarin tana magana a kan jawaban da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi a kan ranar samun yancin kai wanda Najeriya ta cika shekara 65 a daidai a wannan lokaci, wanda kuma shi shugaban ƙasa ya yi jawabin ne a ranar 1 ga wannan wata na Oktoba. Akwai wani jawabai da ya wanda ya ji hankalin 'yan ƙasa, wanda mai kama da albashi yake magana ga 'yan ƙasa cewar daga yanzu wahala ta riga ta ƙare a Najeriya.
Baka ganin yadda ake kallon a daidai wannan lokaci kayan masarufi ke targujewa, kila yan ƙasa sa ta fasa ce to tun da yanzu an fara ganin al'amarin yanzu za ka je dan kuɗi kankalan za kankani za ka je ka samu tuwo da miyan kuka ko kuma ɗan shinkafan ka, wato karɓa ko ka sa ma a gida, ko kuma tafiya ta kama ka za ka je wani guri a bisa lura a wato ka siya. Ba ganin wannan kalama inda a bayan yayi kila yan Najeriya ce ba za su yadda da ita ba, wato in ji kare ce in ga wato abu a ƙasa. Kana ganin Najeriya don lokaci ba ku sa tafa ba saboda wannan kalami ne mai kyau da yake cewa daga yanzu wahala ta riga ta kare? Ban sai da ka kalli wannan kalami na shan kusa Bola Tinubu ba.
To, Hausawa dai na ce ba girin girin ba ta yi mai. Wannan magana ce ta siyasa. Dan a siyasance, dan shinkafa ya karya shinkafa, ai yana da primary objective. Menene wannan primary objective ɗinsa? Zaɓe mai zuwa na gaba. Shin shinkafa ne mu ko kuma karya abincin ne mu? Shi yasa na gaya ma sun nemi su mai da talakawa kaman kaji, in aka batsa musu tsaba su ga ɗan tsatsakula tsatsakula sai a janye a sake zubawa lokacin da suke son su biya bukatunsu. Ai muna da abubuwa da dama da za a gyara kaya su wadace mu. Idan kaya suka wadace mu, abubuwa suka yi sauƙi, abinci za su samu, komai zai samu. Idan alal misali a ce kamfanoninmu, refineries ɗinmu an gyaggyara, nawa ake biya na gyaran refineries? A gina sababbi mana. Kuɗin da ake biya na gyara, a gina sababbi, komai zai wadace mu. Idan ya wadace mu, ni ba sai na je neman white collar job ba. Mutane da yawa za su yi noma, za mu yi komai da komai, abinci zai wadace mu. Amma wannan karyawa ne, wahala ya ƙare. Dama can da sanin su kenan suka samu a cikin wahalan abinci ko me? Dan abinci ya ƙare, abinci ne bukatunmu? Ai ba abinci ba ne bukatunmu. Ai contributing to life ɗin mutane mana. Ai ba abinci ba ne kawai life ɗin mutane. Idan abinci ya ƙare, ya karye, ina abin siyan abincin? Kawowa gida za a yi kawai ka buɗe ƙofa ka dinga ganin abinci kana ci? Abinci ya karye, ina abin siyan abinci?
Da za ku yi dobi da sabo mutum, wasu shawarar za ka ba shi?
Shawarar da zan bashi, abubuwa da dama suna da yawa idan zai ji shawara. Ai refineries ɗinmu ya kamata a giggina sababbi. Idan aka giggina sababbi, a gyara, a ba mutane dama. Misali yanzu nan, ko kai da kake zaune a nan kana da kuɗi, ka je China ka siyo kamfani, ka siyo injina da za ka buɗe kamfani ko rehabilitation company, a baka dama ka shigo da shi, ba za a yi cajin ɗinka custom duty ba ko menene. A baka jami'in tsaro da zai zo, idan kai wata 3 baka buɗe wannan kamfanin ba, ka biya komai da komai. Sannan kuma idan ka buɗe wannan kamfanin, akalla za ka ba mutane 20 ko 50 aiki. Idan ka ba su aiki, ka yi wata 6 kana producing, dan gwamnati su biya ka rabin kuɗin da ka zo da shi. Mutane nawa za su buɗe kamfanoni? Za a samu wanda ba su da aiki, za a samu aiki da yawa. Akwai ways da yawa da za a ba shi shawara. Kuma idan ya bi nan shawarorin ko suka ɗauki shawarorin da muke bayarwa, za a ci gaba, ƙasar nan za ta zauna lafiya.
So a Kwamar Abdulrashid, idan dawo gare ka, gwamnatin jihar Neja ta yi kira ga wasu mazauna wasu yankunan da ke faɗin jihar cewar musamman da suka iyaka da wato kogi ko kuma wa gurin da ke ajiye ruwa, cewar da su ƙaurace ma guraren saboda barazanar a ambaliyar ruwa. Kana gani wani shawara ya kamata ka ba gwamnatoci domin ganin a za ka ga matsala ce wanda yake kamar duk shekara ci gaba take? Shin mutanen da ke gurin ya kamata a ce an tashe su gaba ɗaya an canza musu wani guri na daban, koko a ko wani abu da kake kallon za ka yi ba gwamnati shawaran da yake ya kamata mutanen wannan guri a ce an magance shi wannan matsalan, ba duk da shekara ta zo in wannan lokaci rayuwarsa na cikin barazana ba?
Eh, to ai wato wannan abin da kake gani gazawa ce ga gwamnati kuma rashin tsoron Allah ne. Yawwa, idan akwai tsoron Allah a gaban gwamnati, babu yadda za a yi shi yanzu gwamna in yana da wayau ma zai buɗe baki faɗi irin wannan magana. Tun da aka haife shi, tun ba a san za a haife shi ba, mutanen gurin ba a gurin suke ba? Ai a gurin suke. To amma da aka zo aka samu haka, lokacin da yake neman ƙuri'a su bai je wajen ba?
Da ya je gurin ya samu ƙuri'a su, alhamdulillahi, yanzu ya kama ya hau kujera ɗarab ya ɗare. Ai ya kamata sai ya duba menene abin da zai musu wanda zai kyautata musu, zai taimaki rayuwarsu. In gada ne a musu gada, in ventilation ne a yi musu, in duk abin da ya kamata wanda dai zai taimake su ya taimaki rayuwarsu don ganin cewa za su gudanar da rayuwa a yankunan da suke cikin salama. To ba wannan. Ka zo ka ce a ɗugi a tashi, shikenan su tashi su ƙaurace ma inda ruwa. To su ƙaurace ma inda ruwa, gidanka za su? Ba za ka buɗe gidanka su shiga
ba. Ba ganin kila gwamnati ta tanaza musu wani guri ne na musamman
To ina gurin da ta tanaza? Ina gurin da ta tanaza? Ta tanaza musu Umarni ne kawai na baki, zance ne irin nasu na sun ji daɗin giyan kujerar mulki.
Ko umarni ne kawai a baki?
Ai ba daidai ba ne. Mutanen nan da ka je ba za ka iya, misali, ai ba za ka iya ba, in ma ba za ka iya ba ya fi ƙarfin fawaka, sai ka nema. Ai ɗan saƙo ne kai a gare su. Kai ɗin ne ɗan saƙon da za ka je a gurin gwamnatin tarayya ka ba da saƙo, ka ce ga abu, ga abu, ga abu, ga abu. Dole insha Allahu a cikin ɗayan biyu uku dole za a samu tallafin wani. To in dai an rage ma mutane raɗaɗi, ai za a samu sauƙi. To yanzu in ka ce mutane su tashi, su tashi, ina za su? Su ɗauri kayan su, su kama yawo da shi aka shikenan. Kai kana gwamna ka zauna lafiya, shikenan. Kai wasu wanda kake tunanin su sun zaɓe ka, su suka aike ka fa. Allah ne ya zaɓe ka, amma su suka aika ka, kuma wakilcin su kake. Kuma rana gobe alƙiyoma Allah zai tada kai, sai ya tambaye ka filla filla ya ka gudanar da wato ainihin haƙƙin rayuwar al'umma da aka baka shekara 4 au shekara 8.
Ba ganin cewa Ɗin su tashi kamar tseratar da rayuwarsu ne da kuma dukiyoyinsu, saboda ruwa zai iya zuwa ya mamaye su.
To ruwa zai iya zuwa imamaye su mai dan me yasa ba za a yi aikin da ya dace a inda ruwan zai zo ba?
ko ya halaka su.
Sai a tsaya a yi aiki. Ai aiki ya kamata a yi. Alhamdulillahi, shi dan wajen ne, dan gurin ne, ya san gurin, ya san sirrin wajen, ya san duk abin da tun bai san zai yi gwamna ba, ya san sirrin gurin. Me ya kamata yi da ya samu dama, sai ya maza ya yi aiki da damar da ta same shi. Amma ka zo cikin garin Mina kai ta faffasa guri, ka fasa can, ka fasa can, ka karya gada, ka ce za ka gyara, shine aiki? Wannan ba aiki. Mutanen bayan Allah da suke cikin ukubar rayuwa ya kamata a duba, a yi duba managarcin duba wanda yake za a ceto rayuwar al'umma, za su ji daɗi. Gobe in ka zo ba sai ka ce don Allah ku zaɓe ni ba. Jibi in ka tsaye da wani ba sai ka ce don Allah ku zaɓe shi ba, saboda me? Sun san aikin Allah kake yi kuma don Allah kake musu. Su ma kuma haka za su rufe ido su yi maka don Allah ba tare da ka je ka yi wani ɗaga murya ba. To kaga wannan shine abubuwan da muka rasa wato a sassan ƙasarmu, saboda gwamnoninmu da shugabanninmu, ba mu ce duk gaba ɗaya ba, amma dai saboda akwai rubabbu a ciki waɗanda lokacin da in suna magana sai ka rasa ma ta ina suka samu ma dalilin yin wannan magana.
Wato magana ba ta da inganci.
To menene ingancinta? Menene ingancinta a ce kai baka jin kunya, mutanen da suka zaɓe ka ce wai su tashi su bar garin su, ruwa zai kama su?
Ya dubi magudanar ruwa.
Kai ba za ka je ka tona kai hanya, kai gada inda ya dace ba, ko magudanar ruwa, duk inda ruwa yake, wallahi in dai an tsaya tsakani da Allah an mashi hanya an yi aiki, zai bi inda ya kamata, zai kyala mutane. To amma sai ku zo kuna faɗa irin wannan rubabbiyar magana, to ta ina za a fara? Gobe ka ce kuma kana so wai a zo a zaɓe ka.
Wato kana nufin kamar gazawa ce ta gwamnati.
Yau to gazawa tun shekaran jiya ma ta gaza, tun shekaran jiya ma ta gaza. Inda ike magana din yankin gurin su Baro ne. Wannan Baro din, ni da ba mutumin jihar Neja ba, na shiga da kafafuwa na, na ga guraren nan. In ka bi ta Gegu ko ka bi ta Kaca, za ka iya shiga ka tafi har wannan Baro din bakin ruwa. In ka je kuma za ka gani, alhamdulillahi, in ka je ka gani wato dandazon al'umma, irin kasuwancin da ake gudanarwa a gurin, abin zai baka sha'awa. To kuma ba al'umma ba ne, baka ba su aikin yi ba, amma suna da nasu aikin yi, ka taimake su yadda za su samu sauƙi. To babu, ka ce su tashi, su tashi, me za ka ba su ci, ko kuma ina za ka ba su zauna? Kawai sai dai labarin baka, kawai labarin kanzan kurege, shikenan ka ji daɗin kujerar ka ta mulki, shikenan bari ka faɗa abin da ka ga dama. To wannan ba dalili
To yanzu za ka yi ido biyu da gwamnan jihar Neja, wasu shawarwari za ka ba shi?
Ni shawarwarin da zan bashi, gwamna, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, kuma ka tausaya ma al'ummar da suka zaɓe ka, suka yadda da kai. Farko ba kai ka ce su yadda da kai ba, ganin cancanta da kimar ka yasa suka yadda da kai. Amma ka ji tsoron Allah, ka taimaki al'ummar da kake ganin rayuwarsu tana iya salwanta. Don duk mutumin da aka ce yanzu ba shi da muhalli, ba shi da inda zai je, yanzu wuraren nan da suke zama nan suke zaune kuma suna noma. To ka ba su gurin ina za ka ba su noma, za ka ba su gida, za ka ba su abinci, kai za ka je ka koma ka rene su inda za su je? To ka ƙyale su a inda suke, amma ka jawo kuɗin su na gwamnati, Ka ɗauko hakkinsu na gwamnati, ka je yankunan guraren nan, ka je ka yi musu aikin abin da zai tallafa musu da yadda za su je gonakinsu, da yadda za su je kasuwanninsu, da yadda za su gudanar da al'amuransu na yau da kullum. Wannan shine fakat shawara, magana ta gaskiya kenan. Amma menene za ka ɗauki kuɗi ka tafi can su baban su ina, ka je can ana a tsarge waccan hanya ba a gama ba, a tsarge nan, a farke can. Wannan shine menene?
To, Comrade Ibrahim Muhammad Gali, idan na dawo gare ka, jaridar Aminiya Hausa, babban labarin ta ya ginu akan cewar yanda wato haƙar man fetur arewacin Najeriya yake tafiyar hanya, wato yake a tangal-tangal.
Ba dalili bane.
A an kalli lokacin tsohon gwamnatin tsohon shugaban ƙasa marigayi Malam Muhammadu Buhari, yanda aka aje aka aza sashin wato fara haƙo man fetur a jihar Gombe da kuma wasu jihohin da ake nazari a kai da man ko kuma ba man. Kana ganin wani labari haka ne a ce haƙan man fetur arewa na tafiyan dangal-dangal?
Ai ba tangal-tangal ba ma, tafiyan awainiya ne.
Eh?
Yi. Saboda idan ka tuna gwamnatin da ta shuɗe, cewa ta yi ma haƙon man fetur ɗin ma irin kamar a ce haƙo ya cimma ruwa, saboda an kusa kai ga commissioning ma, wato buɗewa. Ba a ma kai ga haƙawa ba an kai commissioning. Ai gwamnatin da ta shuɗe ta riga ta yaudar arewacin Najeriya. Kuma da za a ce 'yan Najeriya ko shugabannin Najeriya za su ɗauki a ya ake kiran wannan ɗan adamtaka, that is humanity before anything, mu ɗauki ɗan adamtaka, mu ije sentiment, kai ba Bahaushe ba ne, kai ba Bayarabe ba ne, kai ba Musulmi ba ne, kai ba Krista ba ne, mu ije wannan duk a gefe, mu ɗauki ɗan adamtaka ya fi komai. Refinery ba a kudu yake ba? Arewa ba ta benefiting? Ana kawo mai arewa muna siya. To dole a ce haƙon mai a arewa na tafiyan awainiya. A kwamar ya yi maganan Baro. Ai gwamnatin ta shuɗe ta yaudare mu cewa an yi dry seaport a Baro, har shi mai girma shugaban ƙasa ya tafiya commissioning. Balantana a ce refinery da za a gina wadda zai taɓa rayuwar Najeriya gaba ɗaya. A yau refinery ɗin ma ba a san ma me ake ciki ba, balantana a ce an kai ga haƙawa, har za a buɗi baki a ce tana tangal-tangal. Tafiyan awainiya take yi wadda ba mu san ranar da za ta kai ba. Kuɗin da ake ɗibawa ake kashewa a rehabilitating, wato gyaran refinery da muke da su a Najeriya, da an gama haƙon refinery da yawa a Najeriya, nawa ake cirewa Dangote? Da ba din Dangote ba, da sai mun siya mai 3,000 a Najeriya. Amma yanzu gwamnati na yaƙan Dangote da wasu mutane suna yaƙan Dangote. Ƙasashe nawa ke neman sa, roƙonsa suke ya zo ya kasuwanci a ƙasansu? Mutane nawa a Najeriya ke da kuɗin zuwa siyo wani abu, amma ya gina refinery a Najeriya, ana yaƙar refinery ɗin? A nan zauren na faɗa cewa Dangote ya kawo wa Najeriya competition ne wadda za mu falka mu gina refinery ɗinmu, mu gina mu gyara, wadda ba sa aiki su yi aiki. Kuɗin da ake ɗauka ake kashewa na gyaran refinery, a gina sababbin refinery. Ka gani, sun sa 'yan kasuwa cikin wani hali saboda tsadan mai, tsadan gas, tsadan diesel. Wallahi zuwan refinery ɗin Dangote ya karya. Nawa za a kawo ma kaya daga Lagos? Nawa za a ɗauki kaya daga Lagos zuwa Sokoto? Nawa za a ɗauki kaya daga Lagos zuwa Kano? Kaga da an samu wa'annan, an gina wa'annan refinery ɗin, mai zai yi sauƙi, za mu ciyar da duniya mai, muna da su.
To kamar kafin ka ci gaba, za mu ɗan je hutun da ke lokaci. Idan muka dawo za mu baka dama ka dora. Masu kallon mu, kada da kuna da sashen Kaftan TV a cikin wannan shiri ke zuwa mu kai tsaye na sharhin jaridu. Kun ga yadda muka muku sharhin jaridun wannan rana. Daga bisani muka je hutun lokaci, muka kuma shigo da bakon mu. Kun ga yadda muka kasance tare da su, muka tattauna da su akan wasu muhimman kanin labaran jaridu da muka kawo muku a wannan rana. To masu kallon mu, Yanzu lokaci ne za mu je hutun lokaci. Idan muka dawo za mu buɗe layi domin ku shigo ku tofa albarkacin ƙarin haske ko kuma tambaya ga bakin namu. Yanzu ku daga ce mana dawa nan ba da jimawa ba.
Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya tare da buɗe layukan waya wajen baku.
Zuwa masu kallon, barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Har ila kuna da sashen Hausa Kaftan TV a cikin wannan shirin shirin jirgi zuwa muku kai tsaye a daidai wannan lokaci. Kun ga yadda muka kawo muku shirin wannan rana, a yayin da muka shigo da bakin mu ka tattauna da su, muka kuma je wata lokaci. Yanzu kuma mun dawo, ga nan buɗe layi, za ku iya shigo domin ku tofa albarkacin bakin ko ƙarin haske kuma tambaya ga bakon, wato ga bakin namu. Comrade, barkanmu da dawa. A Comrade Ibrahim Muhammad Gali, kafin mu je hutun da lokaci, a kaman kai ne kake a jawabi, ban san ko me za ka kara kai ba.
Wato kamar abin da na faɗi a baya kafin mu je hutu shine nake cewa a gwamnatin da ta shuɗe gaba ɗaya yaudara ta yi akan ayyukan da ta ce ta yi, kuma da a ce ayyukan da ta ce ta yi wa arewacin Najeriya.
Kafin ka ci gaba, ga wani mai kira na farko, bara mu ji akan layi. Wa alaikum salam, da muke tare? Na'am, to a baka ɗan saka ɗan ƙara ɗan murya kaɗan.
To alhamdulillah, magana na jihar ta Hausa na jihar ta Zakon Gora.
To muna maka barka da shigowa.
Alhamdulillah, a gurguje zan fara da jaridar ta yin magana a Tiku.
Na'am.
Maganar da Atiku ya yi da ni na yi mamakin waɗanda su ne matasa, don suna daga cikin waɗanda in ka kalle su za ka yi adalci. Mu a Najeriya waɗanda suna daga cikin matasa. Amma maganar da Atiku ya yi ba magana ba ce ta taimaka wa matasa. Kuma shi yasa Najeriya ta mu tana da wahalar gyara. Sannan a shekaran jiya Atiku ya yi magana cewa a shirye yake ba zai yi takara ba, ya dawo daga baya ya ce shi bai ce ba. To mu ɗauka ma bai ce ba. Ai ba wai matashi ya hito ba wai a shirye yake in an buga ya kada shi. Wani matashi za a buga a cikin jam'iyyar ya kada shi? Abin da ya kamata ya yi, idan da babu son zuciya, ya ɗau sai ya tsaya ya zo da haziƙin matashi ne, sai ya riƙa hannun shi ya ce mai sona ya so wanga, kuma za mu tsaya mu goyi bayan shi. To sai an zo an buga ne sadda ya waɗi yana jin haushi ya waɗi, sannan zai goyi bayan matashin da ya kada shi. Ai ka wannan abin yana da kyau, kana babba ka waɗa mana ƙasa gare ka abin da hankali zai ɗauka. Wannan kenan. Bari mu je ga maganar jihar Niger da shi kwamarar ya yi. Ai ina so ya sani kamar duka da jihar da yake da ni jihar Niger da maganar da yake Bago ya yi, ba ina son kare Bago ba ne. Amma wanda bai yi gida ba, ai ba sun yi gida a kan ruwa ba ne. Amma ana masu kwatance su kula da abin ta yi yana iya yanzu. To a inda ka kai ruwa ta inda ba hanyar su take ba. Saboda idan an yi ambaliya kuma ka san Niger da ruwa, to an ce ka kula, kula da kayanka bai zama sauke maraba ba. Ku kula da ruwa, kada ka je ka kwanta ta yiwu tun da ka san gaba ki wanda ruwa na zuwa same ka. Wannan kwatancin da ya yi, ni a tawa fahimta ban ɗauke shi illa ba. Sai magana da ya kawo cewa yanyanke wurare gashi nan ko ina shi ne aiki. To ka sani wa ni ko da wanga aiki na shi na yaudara zan ji daɗin shi, saboda na ci tsawon shekara 20 ina neman irin wanga aikin na yaudara a jihar Niger ban samu ba. To kuma sai wanga da ya zo na ce ko da yaudara ne ke yi, ba zan tabbatar da yaudara ba ne sai in ya yi gama ba zan tabbatar da ya yaudare mu. Kamar yadda shi babban bakon wata cewa gwamnatin Muhammadu Buhari baya abin da aka yi na baro da sauransu a bisa yaudara, sai ai ba gane ba sai da ya gama an gane an da Najeriya. To sai yan ma ya kare da dole shi ya kai haka, to zan ga cewa lalle yaudara yi. Wani jana ta je kula da.
To Abubakar na Hausa, muna godiya da wannan gudunmawa naka a daidai a wannan lokaci. Ga kuma mai kira na gaba. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam ta'ala barakatu.
Malam Yusuf Lakora, barka da asuba.
Eh, barka da safiya.
Kana magana da Mu'azzu Shu'aibu Adam, ciyaman na riko na jam'iyyar PRP na jihar Plateau.
To je ka, muna tare da kai.
To muna baki, Allah ya saka da alkhairi. Ba zan tafi kai tsaye ga maganar hukumar zaɓen nan da ake ta son majalisar dattawa da wakilai su yi ka gyara a kai. Wannan tsakani da Allah muna buƙatar shi a wannan lokaci. Hujja kuwa ta farko, Malam Yusuf Rabu, abin da muke buƙatar a yi gyara a kai shine kawo shugaban hukumar zaɓen karan kanshi na ƙasa, a cewar shugaban ƙasa ne yake da hurumin ya zaɓi shugaban hukumar zaɓe a kai wa majalisa tantance su. Gaskiya wannan gun akwai gyara. A samu wata hukuma ce da za ta dinga zaɓen shugaban hukumar zaɓe a tantance shi a majalisa a kawo, wannan gun akwai gyara. Sannan akwai guraguran da za ka gani, mu kamar munan a jihar Filato, wallahi akwai gun da za ka gani kirikiri ga abin da dokar zaɓe ta ce, amma kirikiri a zo a saba dokar zaɓen a polling unit ko a collection center, ka ji shugaban hukumar zaɓe kirikiri saboda yana bin bayan wata kabila ko iya bin bayan wani addini, ka ji ya ce su a haka za su tsaya, wanda bai yadda ba a wuce a tafi kotu. Abin da ake yi kenan a wannan. To tsakani da Allah akwai abubuwa da dama da ya kamata a hankalta. Abu na gaba, kamar yadda ake magana kuma da ya akan gwamnati, ita fa gwamnati in ta kyautata wa 'yan ƙasa ba sai ta zo tana lobbying ɗinsu ba, wanda zai zo ku zo ku tarbe shi. Yanzu in baka misali takaitacce, a jiha ta Filato, gobe ana sa ran mai girma zuwan shugaban ƙasa domin za a yi jana'izar mahaifiyar shugaban jam'iyya na jihar Filato, ai na ƙasa nan tawe. Wallahi ina gaya maka Yusuf Bakora, daga jiya zuwa yau an fara tattaro mata da matasa, kowa ana faɗa mai inda za su tsaya, Za a ba su banan shugaban ƙasa, za a ɗan ba su 2,000, wasu 3,000, wasu mai wannan. In shugaba ya kyautata wa talakawan ƙasar jihar, wallahi jihar Filato da kansu za su zo su yi fitar farin ɗan domin tarbar shugaban ƙasa. Amma a ce wai ana bi da naira 100, 2,000, ana cewa ga inda
To muna godiya da wannan gudunmawa naka. Akwai wasu, akwai mutane akan layi.
Ne da fatan za ku ne lafiya.
Na'am, to muna godiya da wannan gudunmawa naka na mutanen jihar Filato. To ga kuma mai kira na gaba. Idan an kira da Allah riƙa takaita saboda akwai mutane a
Assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Wa alaikum salam wa ta'ala barakatuh. Don muke tare?
Sunana Shagari Gyara, ƙaramar hukumar Lere.
To malam, ƙaramar hukumar Lere ta jihar Kaduna ko?
Eh, da jihar Kaduna, Shagari Rijiya. Malam Lukuru, barka da safiya.
To barka da wannan lokaci, muna tare da kai.
To ina ma baki fata alkhairi.
Na'am, to duka muna amsa.
To ni maganan da zan yi na farko akan maganan da Atiku yi kan matasa.
Na'am, zai ba ku dama.
Eh, zai ba mu dama akan abubuwa, tabbas muna bukatan haka. Amma kuma muna roƙon Allah ya zaɓo mana shugaba ne na gari.
Na'am.
Din mun gani akwai wani gwamna a arewacin Najeriya, kaf a gwamnoni ba mai ƙarancin shekarun shi kuma ba mai cakwakiyan shi. To kaga wannan ma illa ne ga matasa.
Wato kana nufin matashi akwai zafin kai ko?
A matashi akwai ɗanyen aiki. Amma kuma in a samu nagari a matashin zai ƙara tallafawa. Amma mu ta addu'a ne Allah ya kawo mana shugabanni na gari.
Amin.
Allah ya kawo mana shugabanni na gari a Najeriya, shi muke buƙata. Sai maganar tangal-tangal da haƙan mai na Najeriya, na arewacin Najeriya yake ciki. Tabbas mu arewacin Najeriya kowane tafiya an tafi an bar mu. Ko akan wutar lantarki ko me, duk abin da za mu yi mu ne a baya, mu ne muke da lalataccen hanya, mu ne ba mu da wuta, mu ne ba mu da komai. Shugabanninmu daga sun hau sun tafi, su kawai ƙoƙarin su gina kansu ne, su gina 'ya'yansu, su gina wani nasu, shi suke ba taimakon su ba. Duk yankin Inyamurai, Yarbawan da muke kallo, tabbas shugabannin nasu ba za mu ce ba sa satan kuɗi ba ko ba sa son kuɗi, amma sun fi namu kamantawa menene na ma yankin mu a zamani na menene na ke yi. To mu shugabannin mu na arewa ba sa kallon haka, sai mun tafi kasan Yarbawa ne ko kasan Inyamurai za mu dinga ganin wuta tana kwana 2 3 ba ɗaukewa. Mu ko nan ganin ta ma walƙiyanta ma sai an ci sa'a gani. To kaga dole arewacin Najeriya kowane abu ya koma baya. Sai dai mu ta addu'a Allah ya kawo mana shugabannin da za su gyara, da za su ji tausayin mu.
To amma ba ganin laifin talakawa ne da ba sa kauce mu amsan gishiri da omo da yan canji da mun tsaya zaɓar kansu shugabanni gari ba?
Gaskiya talakawa su ne suke da babban laifi. Duk wanda ya karɓi taliyan da gishirin da oman yanzu ya ji a jikin shi. Ko a ina kake ka san halin da kake ciki, ka ji kuma azaba da raɗaɗin da kake alfa a jikinka.
To muna godiya da muna godiya da Muna godiya da wannan gudunmawa naka, muna godiya da mutanen Lere.
karɓa gaba.
To ga kuma wani mai kira na gaba. Da wa muke tare?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina da baki masu kashin baki.
Na'am, to suna amsa. Da wa muke tare?
Kuna magana da Mai Dani Abban Guru.
Da wani?
Mai Dani Abban Guru.
To Guru ta jihar Yobe ko? To muna tare da kai, me gudunmunka?
Zan yi magana kan batun hukumar zaɓe.
Na'am.
Yawwa, ni wannan tsohon jami'in hukumar zaɓe ne.
Na'am.
Ni shawarar da zan bayar kan harkar hukumar zaɓe. Kwamishinan da ake naɗawa ba su da amfani.
Na'am, na jihohi kenan?
Kwamishinan da ake naɗa na hukumar zaɓe ba su da amfani.
To me dalili?
Dalili, su kansu ba san mene ma harkar zaɓen da ma ke kawo su.
To.
Su a bar sakatarori waɗanda sun suke ciki tun daga level 1 suka tafi har level 17 suna aiki a cikin kuma zaɓen, a bar su sun su riƙe wani mukaman. Ne ko kuma shi wannan.
Na'am.
Saboda haka mu mun yi aiki da su ɗin, mun ga aikin kwamishinonin Kwamishinoni da ganin suna kullum suna gidan gwamna, gidan wane ne, gidan wane, sai a ce waje a tsakani.
Wato na fahimci maganar ka, kamar suna biye ma gwamnatoci da ke ci a lokacin da aka ce a naɗa su, wato suna biye ma muryansu kenan.
A cikin siyasa da suke kawo su. Siyasa ce take kawo su damun aiki.
Na'am.
Amma in aka bar sakatarori da suke taso tun daga ciki, su suke cikin kuma zaɓen aka bar su. Su kaɗai sun isa su yi wallahi wannan aikin.
Na'am.
Kuma za a yi aiki tsakanin da Allah. Za tun da kan sun san ma'aikatan gwamnati ne kuma kan kujerar su suke. Ba su isa su yi wani abin da ba daidai ba. Kuma idan za a zaɓi shi chairman na hukumar zaɓen.
Na'am.
A ɗauko wani professor daga jami'a, a ɗauko professor daga duk, wallahi wannan duk shirme ne. A ɗauko wani tsofin ritaya. A ɗauko wani ritaya chief judge na ƙasa baki da wanda ya san shari'a. A za a naɗa shi.
Na'am.
To shi ne za a samu sauƙin wallahi wasu maguɗi ko kuma wani abubuwa sauran su za su kuma zaɓe.
To muna godiya da wannan gudunmawa naka, ɗan mutanen Guru.
Yawa. To shawarar da zan ba.
Har ila dai Na'am, to har ila dai masu kallon mu za ku shigo domin ku tofa albarkacin bakin ku. Ga lambobin mu nan a gaba gaba akwatin talabijin ku domin ku shigo. To ga kuma ne mai kira na gaba. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da waye gari lafiya, Yusuf.
Eh, barka da wannan lokaci, dan mutanen Sokoto.
Sunana Lawal Abubakar Bodinga daga Sokoton Najeriya.
Na'am, to kana da minti 1 da rabi.
Yawa. Dangane da zan ɗauki bayanin jaridar da ka bayani akan magana haƙo mai arewacin Najeriya.
Eh, jaridar Aminiya Hausa.
Game da bayanin haƙo mai Najeriya, ba ma ta yin hawainiya ba, da yadda kila ma aikin ka yi.
A'a.
Sabida an kashe dala biliyan 18 ƙasa ta Najeriya. Dangane da a gyara waɗanga refinery Warri da Port Harcourt da Kaduna. Waɗannan dala biliyan 18 sun naɗe, sun murɗe, sun murɗe, sun murɗe, sun ɓace. Dangote ya taho kai tsaye ya gina refinery dala biliyan 20. Refinery ɗin da ya gina ga ta nan tana unhwana kudu, tana unhwana arewacin Najeriya. Sa'annan kuma ga ta nan tana ƙara daɗa sauke farashin mai ƙasa. Sa'annan kuma an ɗauki dubban mutane aiki cikin ƙasa ta. Banda haka nan kuma an samu wasu sabatuwa. Yan kashi ƙasa waɗanda ka ƙoƙarin su gurfanar da wanga da
Wato masu zagon ƙasa.
Masu zagon ƙasa. Na cewa lallai wannan refinery ɗin sai an yi mata rawan Michael Jackson, wata rawa da Michael Jackson ka yi, backsliding.
To.
An kakkarya tattalin arzikin shi, an kakkarya kuma manufofin shi na kawo ma wannan ƙasar waɗanga alherurukan. Ai Najeriya kila in ni rantse ba zan yi kafara ba. Akwai wanda yana da kuɗi cikin aljihun shi na gina wannan matatar, amma bai yi ba. Banda haka nan, in ka kallaci NNPC, wadda shi shugaban ƙasar Najeriya aka zargin kamfani ne na. Saboda har yanzu da ya ce nashi na ba ko ba nashi na ba. Manufofinta na sai da mai cikin ƙasa ta Najeriya, idan ka kallace su za ka kallace kullum bisa ga ƙarin daɗa farashin mai suke, ba bisa ga rage su suke ba. Amma wannan bawan Allah tuye da manufofi ne na hito, ya hito da manufar sauke farashin mai. Kullum cikin sauke farashin mai suke. Sa'annan idan ka kallaci kuma ainihin yadda yanzu aka so a mai da harkar man da an tsaye litar mai, wallahi za ta iya kai 2005 zuwa 3000. Ni na tabbata ai shi shugaban kasa Muhammadu Buhari ina aika hanyar sauka mulki za a kama tsotson Kolmani da Bauchi. To ina mai shike an yi mana siyasa, wallahi ko yanzu siyasa ta za a koma kurɗo muna a a koma samu mu koma mai da gwamnatin nan, mu koma cin kaniyan mu. Sannan duk talakan da ya sani, wallahi ni ya koma zaɓen da ba zaɓe mai muhimmanci ba wanda zai sa a samu sauƙi cikin ƙasa, wallahi ni ko addu'a ban yi.
To Allah ya ce wallahu la yahdi qawma zalimin, Allah bai taimako mutane azzalumai. Saboda haka duk malamin da an Najeriya in ya shekara azzalumai addu'a, wallahi addu'a ce aikin za ta kama rawar nan Michael Jackson ba.
To muna godiya da wannan gudunmawa naka.
Muna gani yanzu cewa shi Dangote abu guda ne, talaka su gaba da wannan refinery addu'a, Allah ya sa mata albarka, ya tsare ta, shi ƙara sa mata albarka. Su kuma waɗanga mutane waɗanda kaka gani masu su karya shi kuma su ma Allah shi karya su saboda ba su jan addu'a. Mu shine fatan mu gare shi, Allah shi ne shi jagora don albarka alkur'ani game da Don mun sa alheri ta ga kasan mu.
To muna godiya.
Nagode wanga gidan talabijin mai albarka, mai wayar da kan jama'a, mai tallafa ma jama'a wurin gane inda gabas take, su mai a ɗauki kan mutane daga yamma a gwada musu gabas. Wannan shine alheri na bakin ku. Barka da zuwa, Allah kara muku basira da kayan abin nan basira ayyuka. Na gode ƙwarai.
Muna godiya.
Sunana Lawal Abubakar Bodinga daga Sokoto.
To dan Bodinga dan jin Sokoto, muna godiya da wannan goma naka. Kuma daga kai ne za mu dakatar da amsan kira a daidai wannan lokaci. Za mu koma ga bakinmu. An yi tambayoyi, sai dai amsa wato wanda ya samu. Kamar Abdulrashid, idan na dawo gare ka, akwai Abubakar ɗan Hausa da ya kira waya, shine mai kira na farko daga Kwantagoran jihar Neja, yake magana kan cewar kana magana akan gwamnatin Bago tana fafarke gurare nan ba a gama ba a je a yi nan. Ya ce sama da shekara 20 shi na so a ce an samu gwamnati a jihar Neja ko da yaudara take yi, abubuwan da wato take yi, shi na kallon ya kamata a yi wato mata uzuri. Sannan ko magana da gwamnati akan cewar wasu al'ummomi ya kira gare su da su ƙaurace ko kuma su tashi daga guran da suke saboda barazanan ambaliyar ruwa. Ai an ja hankalinsu ne, ana kuma nusashe da su ne domin kare rayukansu da kuma dukiyoyinsu. Ban san me za ka kara ba cikin minti 2.
Shi tashi yake kallo, ba ta al'umma ba. Mu kuma ta al'umma muke kallo. Duk duniyan nan babu inda za mu je mu sallama mu ce wani shugaba ya ba mu kwabo kuma ba ma karɓa. Muna da abin yi, mun san kuma inda muke yi mu yi mu samu. Allah mun gode. To haka muke fata su ma waɗancan a inda suke su yi yadda za su yi su samu, ba kallon kana kallon gwamnati ba. Shi in yana wannan maganganun, ai misali ne, ai yanzu idan ka ce mutum ya tashi, ina zai je? In ka ce a gyara wannan, gyara kayanka ya fi sauke mu raba, za ka ji daɗi. Ko kuma mutum ya baka shawara, wani ga yadda ya kamata kai, ga yadda ya kamata kai, amma ka ce mutum ya tashi ya canza wuri, to ya je ina? Ɗakin ku za shi ko gidanka za shi? To saboda haka mu shine a kan wannan ne mu muke kalubalantarsa. Sannan kuma aiki, ba mu ce gwamnatin jihar Neja a'a ba ta aiki ba, ya fuskanci magana yadda take. Mun ji ya yi aiki, yana ma kan aiki. Ai in dai ba ka koma ga Allah ba, dole in ba ka yi ma aikin kirki ba za ka yi na banza. Aiki kuma ba a daina shi ba. So amma ina so ya gane cewa aikin da ake yi din ya kamata a yi shi da wato fuskanta. Idan yana wannan maganar yanzu, misali in an magana a ce federal federal, tun da muke a da hanyoyin sun fi lalacewa, misali an san sun lalace, amma yanzu abin ya fi na muni. Wallahi tallahi ko rantsuwa ba zan yi in nayi kafara ba, zan yi kafara ba. Idan ka bi hanya Agaye, akwai ramin da zai sha kafar rabin trailer, kafar zai sha rabin kafar taya trailer. Rami ne akan hanya, muna gani. To amma yanzu in ka ce wannan kaza shikenan, tunda ana iya daurewa a tafi haka, amma wanda yake gidansa ne, gurin neman abincinsa ne, rayuwarsa ce, ka ce ya tashi ya je ina? To ba inda zai je. To saboda haka mu dole ne mu kalubalance shi akan wannan magana. A tashi ba ita bace. In akwai abin da zai iya yi, ya yi. In akwai ba zai iya yi ba, ya ƙyale su. Allah da ya aje su a gurin, Allah zai taimake su. Shi kuma shi ma abin da ya aikata, Allah ya taimake shi akan abin da ya yi. In gaske ne, in na ƙarya ne abin da ya, Allah ya maida mishi.
Na'am. To kamar Ibrahim Muhammad Gali, na dawo gare ka, kaji kiraye kiraye masu waya a ɗaya bayan ɗaya. Ban san cikin minti 1 ko 2 me za ka iya cewa ba.
A wanda ya magana ɗan Sokoto akan magana refinery, kaga maganar da na yi ne cewa yaudara ce. Ka dubi kuɗin da ake kashewa na gyara, bai kai kuɗin da Dangote ya gina refinery ba. Shin ai na faɗa cewa a ɗauki kuɗin da ake gyaran a gina sababbin refinery mana. Idan aka gina, za a samu mafita, za a samu mafita, za a rage, za a ɗauki ma'aikata aiki, sannan za a rage wahalhalu da muke fama da su a cikin ƙasa ta Najeriya. Sannan kuma akwai wanda ya kira ya yi magana cewa akan maganar Atiku, Cewa ai an ba matasa dama kuma sun gaza. Ai dama na yi magana, ba a ɗauki gogagge ba, ba a ɗauki wanda ya dace ba, an ɗauko gurɓatacce an ce ya zo ya gyara masu kyau. Ta yaya za a iya gyara?
To comrade, muna godiya da wannan gudunmawa naka, da fatan da ku lafiya, Allah ya koma da ku gida lafiya. To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka kama ƙarshen wannan shirin namu na shirin wannan ranar Juma'a. Abadin hukumar Kaftan TV da kan ɗauki nan kama wannan shiri tun daga nan Litinin zuwa wannan ranar Juma'a. Sai kuma bakin mu da muka kasance tare da su daga nan kusa da ni, a wato mun kasance tare da Comrade Abdulrashid Jibril, shugaban matasan Arewa reshen na babban tare Abuja, dan gwamnati ɗan kasuwa, sannan kuma a wato mai shari kan al'amuran yau da kullum. Da fatan za ku koma gida lafiya. Daga can gaba har ila yau, wato bakonmu na biyu, mun kasance da Comrade Ibrahim Muhammad Gali, dan gwagwarmaya, dan siyasa, sannan kuma dan kasuwa mai sharhi kan al'amuran kullum. Kamar da fatan za ku koma gida lafiya. Duka a madadin su, ni Yusuf Shehu Koro na jagorancin ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Da fatan za a yi sallar juma'a lafiya. Ma salam.
Salam.